Annabi yana karanta Qur'ani, yana daga Jibril na gamawa yake gaya musu, kai yanzu kai zaka haɗa albarkan wannan da albarkan ka. Jibril na sakowa sai a ji annabi yayi sit, yayi shiru. Idan yayi shiru to sahabbai sun san cewa wahayi ya sako. Wani sahabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana mishi wahayi, ya ce kafan manzo Allah na kan cinyata. Domin annabi yana zaune saboda gatan da sahabbai suke masa. Wani lokaci kawai sai su ɗauko kafan manzo Allah su dora kan cinyarsu. Saboda kun san babba sai babba, ko ba haka ba? Annabi ai ya mafi ƙarfin haka. Girmansa da mutuncinsa ya fi ƙarfin wa? A san abin ya ɗan zamani ana so.
Yawa haɗa shi.
Wallahi sahabin da ya ce wallahi kawai can annabi na zaune kawai sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai sauri sai ya janye kafan shi akan can da na ji yayi shiru sai sauri ya janye kafan shi akan cinyata. Ashe wahayi ake masa. Sai annabi ya ce masa ba dan na janye kafata ba da cinye ka tayi rugurugu saboda nauyin abin da ake saukar mu. A gaban sa fa sa Qur'ani ke sauka. Allah ya shirye da mu. Lokaci ya gabato ne? Sauran minti nawa? 4. Allah ya mana tawfiki. A satin da ya gabata akwai jawabi da na yi game da takarar da wata mata da ta fito takarar gwamna a jihar Adamawa. Wasu mutanen Adamawa abin ya dame su. Wasu sun ta kira na, wasu sun ta turo saƙonni, wasu ma mun fara magana da su kuma sai ba a samu lokacin da aka karasa ba. A ina ji akwai bidiyon mutane sun ɗan ɗauke shi, ni ban ma yi tsammanin zai jawo magana haka ba, saboda abin ya damu mutane kan cewa wannan ita ne suka saka a matsayin takararsu don ita ce nagartacciyar 'yar takara a jihar. Wanda za ku ga Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi ta wasu jawabai kan cewa shugabancin mace babu laifi. Wannan shi ma ya ɗauka bayanai na raddi nake masa, don kun san na yi wasu maganganu na kakkausa jawabi. To da na ga Malam Idris Bauchi shi ya turo min bidiyon ita shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna yana jawabi cewa a fito a zaɓi wannan matan, babu laifi mace ta yi shugabanci a wannan yanayi. Da na ga wannan jawabai sai na ɗaga waya sai na kira Malam Ibrahim. Don ni ka'ida ni kafin zo in ce zan maka raddi ko na abu na a'a, zan kira ka ji me dalilanka. Me wakila ni ne nake kan kuskure, ka fahimtar da ni wani abu, ko kuma kai ka kan kuskure in fahimtar da ka wani abu ba tare da ma duniya ta ji ba. Sai na kira shi, sai ya ce min yana ɗan mitin zai kira ni gaba, yana gamawa sai ya kira ni. Sai muka fara tattauna, ce na ga wa'azinka a media kana cewa babu laifi mace ta yi shugabanci, to ina da maganganu. Sai ce to in sauke duk abin da zan faɗa shi kuma zai hau. Ya ban ne ta jawabi, ne ta jawabi, na ce ga abin da annabi ya faɗa, ga halin da muke ciki, ga kaza kaza, bai zama dalili da za a zo a ce mace ta yi shugabanci ba. To bayan ya gama jawabansa sai ce to shi abin da ya faɗa ba wai yana maganan halastawa ba ne. Ya ce a wannan tsari na demokuraɗiyya ta ba da dama mata su yi shugabanci, ko ba haka ba? Amma musulunci ya soke. Sai nuna mashi akwai inda dai duk da haka na ja ya ja. Na ce to kowa ta fakan ra'ayinsa. Inda na ja din ya dan ja shine batun maganar demokuraɗiyya da ake kanta, ko ba haka ba? A tsarin demokuraɗiyya ba tsarin musulunci ba ne. Kuma har gobe demokuraɗiyya a musulunci haramun ne. Har gobe har ƙiyama ta tashi babu inda wani malami zai zo ya halatta maka ya mata wankan tsarki ya ce halas ne, sai dai ala babin darura. Ita ce kawai magana. Kuma har gobe za mu ce ma mutane duk wanda zai fito shugabanci a demokuraɗiyya ya sani yana ƙarƙashin tsarin kafirci ne. Kawai dai muna yin shi ne dan dai a yi da kai ya fi ba a yi da kai. Muga ko akwai wata ƙofa na ɓanna da za mu iya kiyayewa ko mu tattare ko mu hana ɓanna ya samu addini. Ko da ba za mu iya amfanar da addini ba, amma dai iya abin da za mu yi mu tara ɓannar da za ta yi shigo mawa addini. In kun lura ma halin da ake ciki kenan. Yanzu idan ka duba demokuraɗiyyar da ake a Najeriya ba maganar mu kawo amfani ma musulunci ba ne. Kawai ma yanzu faɗan da muke ma mu kare addini ne. Saboda ba ma wata kafa da za ka yi amfani addini a demokuraɗiyya, babu ita. Yasa za ga har shugaban ku ya hau ko masallaci ba zai gina muku ba. Saboda ba a gina ta akan tsarin ta taimaki addini ba. To saboda haka sai na ce a wannan mataki duk inda demokuraɗiyya ta kawo wani abu, idan muna da ikon kauce mata za mu kauce. Ba kuma ba ne aka ce demokuraɗiyya ta bayar kuma mu ce mun sallama ala babu darura. Sai inda in ya zama la muhala, inda ya zama ba makawa za mu iya kauce, ba za mu iya kauce mata ba, sai mu karɓe ta ala babin darura. Domin ita ikrahi, wato a tilasta ka kan wani abu, yana ɗaukan ma'ana guda biyu. Akwai ta haƙiƙi, akwai ta ma'ana.
Tilasci akwai ta ma'ana, shine tilasci ta ma'ana kamar irin wannan takunkumi da ake mana mulkin mallaka. Tilasci ta hakika shine kamar wani ya zo sama bindiga ya ce sai kai abin da yake saban Allah ne. To sai na ce masa abin da nake fahimta akan wannan, idan ya zama na cewa an samu mace ta fito takara, ga kafiri ga kuma mace musulma, wa za mu zaba? Eh? Za mu zabuwa musulma mu ci mu barwa, dan ko ba komai mun san namu ne, watakila za mu iya amfani da ita don mu kare addini. Kun lura da wannan ɗaya kenan. Da haka yanzu idan kafiri ya tsaya, musulma ta tsaya, to duk abin da za mu tafi a kai sai zama irtikabu a kafu darraini, sai mu zaɓi mace mu barwa babban kafirin. To idan aka waye gari kuma ga musulmi ga kuma musulma, sai ya zama na cewa musulmin ya zama musul ne, ma'ana ba abin da zai iya kare ma addini, kamar koken da su mutanen Adamawa suke kenan, wanda ake magana cewa musulmin ne, sai da ya ɗau dama da duk wata kafa ya ba ma kafirai ƙarfi da fawa. Haka jawabin da yake zuwa min kenan. Duk wani matsayi sai da ya ɗauka ya ba ma kafiran nan. Kai an ce ƙarshe ma bakinsa ɗaya da kan kuma musulmi ne. To irin wa'innan musulman ko da za a waye gari ya zamana cewa me? Ya zamana cewa kawai za su riƙa buɗe kafar da za a riƙa cutar da addini, irin munafikai ne, irin Abdullahi bin Ubay bin Salul ne. To da irin mulkin su kuma mulkin mace. To a irin wannan mataki ko tunda irin wannan jawabi ya zo mana, to sai mu ce to gwamma a zaɓi macen da a zaɓi irin wannan musulmi da yake taimaka ma kafirai wajen yakan musulunci. Jama'a an fahimci abin da kyau? Wannan ita ce sabon jawabin na ce zan ƙara a kai. Amma jama'a su sani cewa mulkin mace a tsarin musulunci bai halatta ba. Kuma duk yadda za a ba a kauce mishi, akwai tsarin za a kauce a kawo. Kuma sai na yi ƙalubalanta cewa ya joje ba a ce bai kamata a ce kuma a jam'iyyar a ce kuma a bari macen ta je ba, ya kamata duk a duba a sai da za a samar da namiji wanda zai zama musulmin wanda ya fi wancan dama daman ba mace ba. Domin ko shi mulkin mace sharransa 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 yana da yawa. Sai dai illa iyaka idan an samu sharri guda biyu sai mu koma ka'ida ta malaman usul, irtikabu akhaffu darraini. Kamar yadda Abdullahi Gwandu ke cewa irtikabu akhaffu darri qad khutima yukaffiru al-jahl idza kana isyana. Dole haka idan an samu matsaloli guda biyu, cuta biyu sun haɗu, sai a nemi wacce tafi sauƙin. To a irin wannan matakin nawa na janye wancan maganar da na yi a baya. In har haka ne mutanen Adamawa suka tabbatar kan cewa wannan musulmin da ake tunani shi zai zama sharri ne ga musulunci wajen ba kafirai fawa, to za mu ce gwammako a zaɓi macen da a zaɓe shi. Ko ba haka ba ne jama'a? Wannan ita ce ra'ayina a irin babi na lalura da aka shiga. Kamar yadda in kafir ya tsaya musulma ta tsaya, to sai mu ce to wa musulman ta zama ita ce gaba, kuma ya kamata musulmai su zaɓe ta. Da so da haka irin wannan mataki jama'a su sani a wannan hali, duk wani hali da za a bi a guje ma takunkumi ta turawan mulkin mallaka, demokuraɗiyya ba musulunci ba ne kuma bai halatta ba. A babu darura muke amfani da ita, kuma duk sanda aka samu daman guje ma lalura a guje mata. Jawabai na nan zuwa nan gaba insha Allah ta'ala game da abin da ya shafi ita kanta wannan demokuraɗiyyar da kuma shawarwari da za mu riƙa ba ma junanmu, wani mataki za mu yi don har yau tun shekara aru aru ake cewa mu shiga mai gyara, har yau mun kasa gyara komai, sai ƙara ɓata muke ba. Ita ce kawai dalilin da yasa ake cewa a shiga siyasa, ba dan ta halatta ba, dan ku shiga ku kawo gyara ko ku tara wata ƙofa ma musulunci, amma ba wai dan ta halatta ba. Amma ka duba yau da mutane suka halatta ta yau, ba ma wanda yake demokuraɗiyya da sunan cewa da lura ne, ɗaukar ta ko yake halal malak ne. Amma mu imaninmu da aƙidanmu da kuma abin da musulunci ya tabbatar mana, demokuraɗiyya kafirci. Kawai dai muna yin ta ne a bisa babu darura, duk ran da aka samu damar da za a guje mata a guje mata. Wannan ita ce karin jawabin da zan yi game da abin da ya shafi wancan jawabi da ne. Allah ya amintar da mu, ya za a mana shugabanni na gari. Ana tunkaran zaɓe a wannan ƙasa tamu, mu dage da addu'a. Lalle lokaci yayi da ya kamata a dage da addu'a, don ƙasar tana fuskantar barazana na wato ainihin matsaloli na abin da ya shafi zaɓen. Sai a yi addu'a ya sa a yi zaɓen lafiya, kuma muna fata ya zama na cewa wa'inda ya kamata su zama shugabanninmu ya zama masu tausayinmu ne, wanda za su yi kishinmu ne, kuma su zama masu jin kanmu, su zama masu tausayin al'umma da kuma sauke amanar da ke kansu. Allah ya taimaki duk wanda zai zama manufarsa shi ne gyaran ƙasan. Duk wanda ba gyaran ƙasan ba ne manufarsa, ko da shi muke so, ko da shi muke goya baya, Allah ka hana shi mulki. Idan ko gyaran ƙasan tana hannun wanda muke ki ne, a bisa fahimtar mu Muna tunanin kaman ba shi zai iya gyarawa ba, kuma shi a ilimin Allah ya san shi zai iya gyarawa. Allah ko da ba ma san shi, Allah ka bar shi. Wannan ita ce fatan mu, kuma ita ce addu'ar mu a ko da yaushe. Kuma za mu ci gaba da irin wannan addu'a insha Allah. Ka san wasu ba sa son irin wannan addu'a, sun fi so kawai ka ce su ne alheri. Eh, ko ba haka ba? Kawai su ne alheri. Mun kuma wallahi ba za mu yi irin wannan addu'a ba. Mu ce kai ne alheri, a muna dai fata in kai ne alheri Allah ya tabbatar, in ba kai ba ne Allah ya canza mana da wanda ya fi alheri, shikenan an zauna lafiya. Shine abin da gwamnan gashin da suna mai neman takarar gwamnan Kano yayi, cewa yayi idan alheri ne wannan mulkin da yake nema Allah ya bashi, in ba alheri ba ne Allah ya musanya shi ya ba mu wani. Ba haka ba ne? To duk haka ya kamata a yi, to amma ba za su iya ba wallahi. Allah ya mana tawfiki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.